Bi ba'adin ba, saboda an cika an yi sintsir da ƙiyayyar manzon Allah da gaba da manzon Allah, a ta fesa wa mutane cewa iyayensa ba aljanna suke ba, iyayensa ga wani waje ba aljanna ba, ga inda suke. Kuma dogaro Allah bai ce ba, wai kurin saboda ya zo a cikin Musulun. To ai ba shi kaɗai ne gurin ɗuma da ta zo a cikin Musulun ɗin ba, suna nan ire-irensu. Naka wannan mata isa misali da Ibn Mas'udin, sai mu ji amsar mutum kuma. Duk mai da'awar iyayen manzon Allah ba aljanna suke ba, muna so mu ji ta bakinsa. Ibn Mas'udin ma ba aljanna yake ba? Ibn Mas'udin kafiri ne? Jinin Ibn Mas'udin ya halatta? Muna sauraron amsa. In ka ƙaryata bayan ya zo cikin Musulun ɗin ka ce bai inganta ba, to dan me ba za ka ƙaryata labarin da aka bayar na iyayen manzon Allah ba a ciki? Kuma wannan ƙarshen jahilci ne wai a tafi akan cewa wai duk abin da ya zo cikin Musulun, ba Musulun ba ko Buharin, ka ɗauka cewa wai duk abin da ya zo a Buhari ko Musulun haka yake. Wannan ilimi bai tabbatar da haka ba. Da Bukhari da Muslim aikin ajizai ne, duk aikin ajizi ko sai ajizanci ya bayyana a ciki. Bukhari ba masumi bane, Muslim ba masumi bane. Haka tun da gajiyayyu ne dole sai gajiya wasu ta bayyana a cikin aikin da suka yi. Abin da muke cewa kurin a cikin dai littattafanmu da suka tattarar da sunar manzon Allah su ne mafiya inganci, shi ne abin da ake cewa. Ba cewa ake duk abin da suka ƙunsa haka yake, ba magana a kai, babu gyara a kai, ba haka ake cewa ba. Cewa ake su ne mafiya inganci, hatta wannan ma da gyara a kai. A littafan da suka tattarar da sunar manzon Allah ɗin ba su ne mafiya ingancin ba, Muwaɗɗa ita ce mafi inganci. Ba Bukhari da Muslim ne mafiya inganci ba altafan sunnar, Muwaɗɗa ta Maliku ita ce mafi inganci a wajen mu ahli sunna ɗin. Akwai masu kama kaman sai a so ai saboda ita Muwaɗɗa ta haɗa da hadisan, ta haɗa kuma da fiqhun hadisan, su ma sun haɗa da hakan. Bukhari da Muslim ɗin yanda Muwaɗɗa ta ƙunshi fiqhu, Bukhari da Muslim ma sai dai in baka karanta su, amma akwai fiqhu a cikin Bukhari, akwai fiqhu a cikin Muslim, akwai zantukan da ba na manzon Allah ɗin ba a cikin Bukhari, akwai su a cikin Muslim ɗin. Naka wannan ba zai sa Muwaɗɗa ta zama bayar da su ba, sama take da su. A sahu kitabin ba da kitabin lahi almuwatta'u thumma sahihani. Wannan wani misali ne na kawo muku akan wannan. Kun ga wannan littafin? Wato at-tanbihu ala al-awhamil waqi'ati fi sahih al-imam Muslim. Gashi nan bajimin masana, ɗaya daga cikin shehunan shehu na alƙali el Shehu Abu Aliyin Al-Ghassani Al-Jayyani, malamin Andalus, malami ne a Spain, shi ne wannan littafin ya yi shi sukutum akan cin gyaran Muslim akan isnadi, ɓangaren isnadi kurin ya ɗauka asanidu da suka zo a cikin Muslim. Shi ne ya bayani ya ce auhami, me ya fasara auhamu? At-tanbihu alal auhami, faɗakarwa a bisa wahimce wahimce. Ba na so na fassara da Hausan kai tsaye. Wahami in zan fassara muku shi da Hausa shirin kitima kenan, shine wahami. To shine yace faɗakarwa a bisa wahimce wahimcen da suka auku a cikin Sahihu Muslim. Ko ba shi kaɗai ba, yanda yi wannan ya kuma yi ɗayan akan Bukhari, shi ma Bukharin ya ci gyaran Bukharin. Ya yi kuma at-tanbihu alal awhamil waqi'ati fi musnadi sahih al-Bukhari, fil musnadi sahihi lil Bukhari. Guda biyu yayi, da na cin gyaran Bukhari Da na cin gyaran Muslim a wani ɓangare kurin a ɓangaren isnadi. Kuma za ka ɗauko mata nan ma dole sai an samu haka. Menene? Shekara nawa? Ai na gaya muku malamin alƙali el ne ya rasu hijirar ma'aikin Allah tana da 498. Ɗan ƙarnin biyan ne, yau sama da shekara 1000 da wucewarsa. Sama da shekara 1000 aka yi wannan littafin na cin gyaran Muslim, aka yi kuma na cin gyaran Bukhari. Amin, amin, amin. Da haka shi Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, kamar da hadisai suka zo da gare shi cewa shi yana Musa kasancewar wato mu'awwizatani ula'uzai, yana musa kasancewarsu daga Alƙur'ani, shi yana ganin addu'o'i ne daga addu'o'in manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To amma abinda muhaqqiqai suka faɗa, ala ƙalla na baku misali da mutum biyu, al-Imamu Ibn Hazm al-Andalusi da kuma al-Imamu Abu Tayyibi Abubakar al-Baqillani, abinda suka tafi zuwa gare cewa waɗannan hadisai ko a cikin wani littafi suka zo ga Ibn Mas'udin hadisai ne na ƙarya, sun ƙaryata hadisan, sun ce ba su inganta ba. Ibn Hazmin kai tsaye ya ƙaryata, ya ce wannan wato riwayar da aka ruwaito ga Ibn Mas'udin cewa mu'awwizata ne ba sa daga Alƙur'ani, ya ce ƙarya ake wa Ibn Mas'udin. Haka na al-Imamu Abubakar al-Baqillani a cikin littafinsa Al-Intisaru lil Qur'ani, ya yi wani littafi mai kyan gaske, Al-Intisaru lil Qur'an, wanda a ciki ya numfasa sosai akan wannan matsalar ta zancen musawar da Ibn Mas'udin yake yi game da kasancewar mu'awwizatani daga Alƙur'ani. Fasali guda yi a cikin wannan littafin, ya yi dogwayen bayanai, ba lokacinsu ba ne, amma daga ciki ɗan kaɗan daga misalin irin bayanan da Shehu Baƙillani a kan haka, ya ce maganar zancen a ce Ibn Mas'udin ya musa kasancewar mu'awwizata ne daga Alƙur'ani, ya ce wannan ai ba magana ce sassauƙa ba, wannan ce, ya ce magana ce wannan gurin gunduma, daidai take da a ce ya musa suratul Baqara tana daga Alƙur'ani, ko ya musa cewa Ali Imrana ko Nisa'u ko Ma'ida ko ma kowace sura daga Alƙur'ani, a ce ya musa ta. Ce wannan ko ba magana ce sassauƙa ba, saboda magana ce wacce in har ta gaskata daga gare shi, ya ce hukuncinsa kafirci. Ya ce ta yaya Ibnu Mas'udin zai yi wannan da'awa in har gaskiya ne ya yi wannan da'awar, maji sahabbai sun yi lamo, sun yi ƙus, ba a ji sun taso sun yi ca kamar za su cinye shi ɗanye ba. A ce ta yaya za a ce Ibnu Mas'udin ya faɗi wannan magana ba mu ji an ci kuma shi an kai shi gaban halifa ba, a nemi cewa a zartar masa da hukuncin Allah. Ce ta yaya shi akan kansa zai inganta gare shi ya wannan da'awa ta cewa mu'awwizata ne ba sa daga Alƙur'ani, sannan ya ja baki ya gumbe gaya mutane hujjarsa akan haka ba, ya zunguro wannan saman da kara, sannan ya noke ya ƙi faɗar hujjarsa, ya ƙi faɗar dalilinsa akan haka. Ya ce ta yaya hankali zai yadda da haka? Za ka ce kasancewar shi akan kansa ba mu ji ya kawo wata hujja akan haka ba, bai kawo dalili akan haka ba, ba mu ji wani sahabi ya ta masa da kara akan haka ba, ba mu ji wata ta da ƙayar baya gare shi ba, ba mu ji wato fafata tsakaninsu da halifar musulunci na lokacin da ya wannan maganar, ba mu ji duk wannan ba. Ya ce wannan yana tabbatarwa da cewa wannan magana da ake danganta gare shi ƙarya ne, bai faɗa ba, saboda da ya faɗa bayan da za a yi a zauna lafiya. Inda har ya faɗa haka, to kuwa da Da ya faɗi gurungun ɗumar da zai zama a wannan lokacin, duk sahabban manzon Allah da suke tare da shi a wannan zamanin, ya ce da mun ji ɓarkewar rigima tsakaninsa da su. In kuma haka yake kamar da ya faɗa, to da mun ji gaba ɗayan sahabban sun tabbatar da haka kuma sun sa an fidda ita daga cikin mushaf wanda Sayyidina Usman ya rubuta. Kasancewar ba mu ji sun goyi bayan abin da aka ce Ibn Mas'udin ya faɗa ba, da haka ba mu ji sun sa an kankare ta da cikin mushaf na Usmanu ba, kuma ba mu ji in wato ba mu ji kuma in har ya inganta cewa ya faɗa hakan, ba mu ji sun tayar da ƙayar baya akan abin da ya faɗa ɗin ba. A ce ya faɗa haka ko maganarsa ta wuce sululu salin alin, ba mai tankawa, ba mai motsa komai, sai ka ce wanda ya musa tatsuniya a Musa wani ɓangare na Alƙur'ani, sannan kowa ya ja baki ya gum saboda suna tsoronsa ko saboda suna ƙaunarsa. Ƙauna ta hana su magana ko ƙiyayya ta hana su magana? Komai ƙauna komai ƙiyayya za su gajiya ga biran su ta da ƙayar baya su aborance ga wani makhluki wanda zai Musa wani abu da ya tabbata daga Alƙur'ani. Wannan kaɗan ne daga irin hujjojin da Shehu na Albaƙillani ya kawo a cikin Al'intisaf. Allah ya saka masa da alkhairi.
وكذلك كل من كذب بحرف منه.
Haka na akwai masu ƙoƙarin bayar da amsa game da wannan magana ta Sayyidina Ibn Mas'udin da batun cewa wato a'a, yana nufin cewa shi duk abin da zai rubuta cikin Alƙur'ani sai ya samu umarni kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ma ake Allah ya umarce shi sannan ya rubuta. To su mu'awwizatani wai ba yana nufin yana Musa kasancewarsu ne daga Alƙur'ani ba, a abin da yake nufi bai samu umarni daga manzon Allah akan ya rubuta su a ƙur'aninsa da yake rubutawa ba, wanda duk surar da zai rubuta sai ya samu umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan an gudu ba a tsira ba. In har muka kuma tabbatar da cewa manzon Allah ya umarce shi duk ya rubuta sauran surorin Alƙur'ani, amma bai umarce shi ya rubuta mu'awwizata ne ba, me wannan take nufi? An gudu ba a tsira ba. Wannan ba amsa bace. Sannan kuma in har haka ne shi a nasa, to da wannan hanin sai ya taƙaita akan kansa, amma ai akwai inda aka ce in ma ya ga wani zai rubuta hana shi yake, in ma ya ga wani ya rubuta sai ya ɗau abin kankarewa ya kankare. To kuma ya samu umarni kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa inda duk aka rubuta mu'awwizata ne a kankare su, ko akar a rubuta mu'awwizata ne suna daga Alƙur'ani amma kar a rubuta su, suna daga Alƙur'ani amma inda duk aka rubuta su a shafe su, a share su. Wannan gara ma babu ita wannan amsar, ba za a ce da ita da babu ɗaya ba, gara ma babu ita wannan amsar. Ko kuma a ce a wai shi ijma'in ne bai tabbata shi a wajensa ba, ko kuma a'a a zamanin nasa a sannan wai a san da yake wannan maganar, akwai wanda suka ba da wannan amsa cewa a lokacin da ya wannan da'awar ta cewa mu'awwizata ne ba sa daga Alƙur'ani, to wai a lokacin nasa, to kai kaga wanne ne lokacin sa? Lokacin sahabbai kenan. To wai a wannan lokacin nasa ba a yi ijma'in ba akan kasancewar mu'awwizatanin daga Alƙur'ani, amma daga baya a bayansa mu kuma ijma'i ya tabbata akan cewa mu'awwizatani tana daga Alƙur'ani. Naka idan shi yana da ‘yancin ya furta haka, mu a yanzu ba mu da ‘yancin mu yarda da shi, ba mu da ‘yancin mu faɗi irin abin da ya faɗa, saboda mu ijma'i ya riga ya gabace mu, ya rigaye mu akan cewa mu'awwizatani suna daga Alƙur'ani. Shi ko Ibn Mas'udin a lokacinsa babu ijma'i akan cewa mu'awwizatani suna daga Alƙur'ani. Shi ma an yi ba ba.
An yi baɗo ɗara, ka rufe ƙofa da ɓarawo. Ashe ijma'in namu yanzu na da'awar cewa mu'awwizata ne daga alƙur'ani suke, ashe ɓatacce ne. Saboda ai sharaɗin ijma'in da ya tabbatar mana da ingancin alƙur'anin, ai tawaturinsa daga wannan zamani zuwa wannan zamani har zuwa kan manzon Allah. Idan aka rasa wannan silsilar a kowane zamani ne daga zamanan da suka gabata, to wannan silsilar gaba ɗaya ta ruguje. Yanzu kamar isnadi ne na hadisi, gaba ɗayan rijalun gagar suke, amma sai ƙwaya ɗaya tak, sai aka je an tafi gawane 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 gawane, gagar wannan gagar, shi ma wannan ras, wannan ras da shi, ana tafi ana tafi ana tafi, sai da aka je ƙarshe, sai aka faɗo kan na ƙarshen, sai aka samu wanda muttahami ne. Da me waɗancan duk silsilar ingantattun amintattun da me za ta amfanar? Idan ka je ka ci karo da ƙwaya ɗaya wanda yake muttahami, duk waɗancan sun zube, saboda babu ittisali, ba ittisali sahihi. Amin amin.
وكذلك كل من كذب بحرف منه.
Haka na dukkan wanda ya kafirta koda ya ƙaryata koda harafi guda ne daga alƙur'ani, to hukuncinsa shine a sare wuyansa, wal iyazu billahi. Allah kiyashe mu.
قال وكذلك إن شهد شاهد على من قال إن الله لم يكلم موسى تكليما.
Mallan Sunun ya ce haka na idan mai shaidarwa ya shaidar da cewa, wato adali ya shaidar a bisa cewa ga wani mutum ya da'awar cewa Ubangiji bai yi zance da Annabi Musa kai tsaye ba, sannan kuma aka samu wani adalin shi kuma ya shaida a kansa cewa
أنه قال إن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا.
Eh, ɗaya adalin kuma sai ya shaida a kansa cewa to shi kuma ya ji shi sanda yake cewa Ubangiji bai riƙi Annabi Ibrahimu ba daɗi ba. To don haka za a haɗo ne da waccan shaidar akan wa kallama Allah Musa ta kalima, ƙaryatawarsa gare ta, da kuma wannan shaida ta ƙaryatawarsa da wato kasancewar Ubangiji tabaraka ta'ala ya riƙi Annabi Ibrahim badaɗinsa. Ya aya take ne? Wattakhadha Allah Ibrahima khalila. To sai mu ɗauko a shaidar wancan adalin ya ƙaryata wa kallama Allah Musa ta kalima, a shaidar wannan adalin ya ƙaryata wattakhadha Allah Ibrahima khalila, shikenan shaidu biyu sun haɗu.
لأنهما اجتمعا على أنه كذب النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, saboda ai ƙaryatawarsa wa kallama Allah Musa ta kalima ƙaryata Allah ne, ƙaryatawarsa wattakhadha Allah Ibrahima khalila ƙaryata Allah ne. Dan haka kenan ashe shaidar duka shaidun guda biyu adalan tana akan cewa ya ƙaryata Allah ne. To ba za mu izina da cewa a ayoyi ne mabambanta guda biyu ya ƙaryata Allah ba, a za mu tafi kai tsaye ne akan abin da ya haɗa ayoyin guda biyu, cewa ya ƙaryata Allah ne a cikin ayoyin guda biyu. To don haka sai a kashe shi, ba za a ce ai shaida ɗaya aka samu ba, ɗaya ya yi masa shaida da yana masa wa kallama Allah Musa ta kalima, ɗaya kuma ya masa shaida da cewa yana masa wata khadallahu Ibrahima khalila. A ai dukkaninsu sun haɗa a cikin abu guda, ƙaryata Allah. Shi ne abin da Shehu Sunu ne yake nufi.
وقال أبو عثمان الحداد.
Mallam Abu Usman al-Haddad ya faɗa.
جميع من ينتهي إلى التوحيد متفقون على أن الجهد لحرف من التنزيل كفر.
Dukkan waɗanda suke bin wannan addini na ɗayan ta Allah, wato addinin musulunci, sun gama abusa cewa musa ko daidai da harafi guda na daga alƙur'ani kafirci ne.
وكان أبو عالية إذا قرأ عنده رجل.
Mallam Abul Aliyati ya kasance in wani yayi karatu a gabansa, ya karanta alƙur'ani,
لم يقل لي لم يقل له ليس كما قرأت.
Idan ya ji wani bakon abu cikin karatun mai karatun Alƙur'anin, to yana taka tsantsan ya ce zai yi saurin gyara, ya ce ba haka yake ba. Ba zai ce wa mutum yanda kuka jawo ayan nan akwai gyara ko akwai kuskure ko ba haka yake ba, saboda yana gudun kar ya zama wata ƙira'a ce wacce mai karatun ya karanto ayar da ita wacce shi bai santa ba. A madadin haka, in ya ji saɓanin yanda shi ya san aya, sai ya ce to ni kuwa ga yanda nake karanta.
أقرأ كذا.
Eh, zai ce to ni kuwa ga yanda nake karanta ayar.
فبلغ ذلك إبراهيم.
Wannan labari sai iske Mallam Ibrahimu.
نعم. فقال أراه سمع أنه من كفر بحرف منه فقد كفر به كله.
Ya ce ina zaton Abul Aliya ya ji bayanin cewa duk wanda ya kafirta koda da harafi guda ne na Alkur'ani, to ya kafirta da shi baki ɗayansa.
وقال عبد الله بن مسعود.
Sai inna Abdullahi ibn Mas'udin ya faɗa.
من كفر بآية من القرآن فقد كفر به كله.
To kaji fa, wanda ya kafirta da aya ƙwaya ɗaya tak daga Alƙur'ani, to ya kafirta da Alƙur'ani ne baki ɗayansa, in ji wa? In ji Ibn Mas'udin. To ya wanda kuma ya kafirta da mu'awwizata ne? Kaga abinda malaman nan namu suka faɗa shine ingantacce, wato waccan magana da aka faɗa aka jingina masa ƙarya ne, bai faɗa ba ko a cikin ina ta zo.
وقال أصبغ بن الفرج.
Mallan Asbagh ɗan Faraji ya faɗa.
من كذب ببعض القرآن فقد كذب به كله.
Wanda ya kafirce da ya ƙaryata shashin Alƙur'ani, to ya kafirta da Alƙur'anin baki ɗayansa.
ومن كذب به فقد كفر به.
Wanda kuma wato ya ƙaryata da shi ne gaba ɗaya, wanda kuma ya ƙaryata Alƙur'ani to ya kafirta.
ومن كفر به فقد كفر بالله.
Wanda ko ya kafirce da Alƙur'ani, to ya kafirta da Allah.
وقد سئل القابسي عمن تخاصم يهوديا.
An tambayi shi wa Abul Hasan al-Qabisi kala Allah fa huwa.
Alhamdulillah, karatun littafin Kitabu Shifa kenan kwa saurara daga bakin Sheikh Musa Kasinu, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatar da shi duk shekara a wannan gida na Darul Qadiriyya. An yi wannan zama ne yau ranar Juma'a 1 ga watan 7 shekara ta 2016, wanda ni na jihar Kodin Santa na sada ku da shi. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko neme na unguwar Tudun Yola Getpo Daura Funitus. Ma zama na gaba.